Wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya kawo wannan dare na Juma'a a wannan anguwa ta Barunde a birnin Gombe a jihar Gombe, a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar musulunci mai wa'azin musulunci da karantar da sunnar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙungiyar da Allah ya Sheikh Ismail Idris da kafawa shekaru kusan 40 da suka gabata. Muna addu'a aikin da malam ya yi, Allah ya sanya masa a mizanin lada, kurakuransa Allah shi gafarta masa. Sauran malaman sunna da suka yi aiki da ɗaga musulunci da raya sunnar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kai rahama ga ruwansu. Jagoran wannan ƙungiya, khalifan malam na farko, bakin ne bakin ba, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah taimake shi ya masa kariya da taimako da gudunmawa. Mataimakan malam na ɗaya da na biyu, shugaban ƙungiya a Sheikh Abdulnasir Abdulmuhyi da mataimakansa, daraktan agaji na ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakansa, sakatarori, shugabannin kwamitoci, limamai, alarammomi, ladanai, na'ibai, mamu, 'yan jarida, social media, Allah ya albarka da wani. Jama'ar musulmi, mun ji wa'azi na Izala bid'a. Wannan wa'azi haka ƙungiyar take tun farkonta, haka kuma za ta ɗore da yardar Allah, ba canjawa, ba musanyawa, babu tsalle-tsalle, babu tanɗe-tanɗe, babu lashe-lashe. Wannan ita ce ƙungiyar Izala. Malamai, Allah ya muku albarka. In wannan tsage gaskiyar magana da ake yi, in wani ne ya dinga kauce-kauce, ya dinga kwane-kwane, wai kar a zarge shi. Allah subhanahu wa ta'ala bai hana wannan ba da ya ce fasda bima tu'mar.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Fasda, kun san wasu sama'i za ta raja wal ardi za ta sarya. As-sarya kecewa, ma'ana tsage gaskiyar abin da aka umarce da shi, babu wani kwane-kwane, ka tsage gaskiyar kawai, masu gudu su tsaya.
Allahu Akbar.
Eh, yan wani suka gudu, wa zai ji wa'azi? To masu gudu su tsaya su ji zancen Allah.
Na'am.
Ka kau da kai daga mushrikai, domin ba sa son tsage gaskiya. Za su ƙika, za su maka fushi. To ka kau da kai, wa a'ridu anil mushrikina, karka da kai kowa ko da Allah ya Allah ya ba mu ikon faɗar gaskiya ko mai dace ta.
Amin. Amin.
Musulmi, Allah da ya karanto mana aya ta ƴan uwantaka a musulunci. Ai su kafirai, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kira, yayi wa'azi, yayi wa'azi, suka ga ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا, jama'a suna shiga addinin Allah ƙungiya ƙungiya, bayan mutum da ɗaya kuwa kabila gaba ɗayanta, sarkin kabilar ya zo ya musulunta da shi da mutanensa duka. Sai kafirai Suka ce to gaskiyar magana ita ce idan aka bar wannan ya ci gaba da irin wannan aiki, to shi za a musulunta. To me asara ka aka musulunta duka? Aljanna za a shiga da yardar Allah. To amma su a ganin su ana cewa idan aka musulunta gaba ɗaya to za a ƙwace musu mulki. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo don mulki ba. An ce ma a raba garin biyu a ba su rabi, ya daina wa'azi, ya ce bai zo don wannan ba. Su ba shi dubinansu gaba ɗaya, ya ce bai zo don wannan ba. A mai da dutsen Uhud ya zama zinari, ya yi ta ɗiba, ya daina wa'azi, ya ce bai zo don wannan ba. Saboda haka damuwarsu za a musulunta. Aka ce to ya za a yi? Ka ce da za a yi shine a yi shawara a shiga Darun Nadwa, ɗakin mitin. Aka shiga ɗaki, wasu ka ce a kashe shi, ya ba kawai za a yi ba, to a kama shi a ɗaure. Wace a kar a kama shi a ɗaure, yan uwan za su ce shi, to a kore shi daga gari. Aka tattauna, aka tattauna, a ƙarshe masu cewa a kashe shi sai suka rinjaye. Wa idh yamkuru bika alladhina
أو يقتلوك أو يخرجوك والله خير الماكرين.
na'am Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka. A lokacin da waɗanda suka kafirta suke yin makirci don su kama ka su ɗaure, aw yaqtuluk, ko su kashe ka a huta, aw yakhrujuk, ko kuma su fidda kai daga garin Makka. Ya za a yi? Aka ce to yanzu waɗanda suka ce a kashe shi sun ci ƙwallo, sun yi yawa, saboda aka kashe shi. To ya za a yi? Sai a ce, aka ce kowace ƙabila ta kawo mutum ɗaya. Ƙabila kamar mutum 1000 kaza, a ce kawo mutum ɗaya. Wacce 1000 kaza kawo mutum ɗaya. Wacce 1000 kaza kawo mutum ɗaya. Aka haɗu aka ce je su kashe shi gaba ɗaya. Waɗannan ƙabilu, wakilan ƙabilu da aka gayyato, in sun kashe shi sai a rasa yadda za a yi su. Ba za a yaƙi ƙabilun duka ba. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah. Suna makirci, Allah yana mayar musu da makirci. Saboda abin da ake cewa mushakala a ilimin balaga, ba a cewa Allah yana makirci. Eh, an faɗi na Allah ne da irin wannan lafazi. Wallahu khairul makirin. Allah shine mafificin mai mai da makirci akan wanne. To yanzu an ce a kashe shi, an yi tubaki, sai Allah ya sanar da shi ga su nan za su kashe ka, ka fita ka je ka yi kaura. Ya fita tare da babban abokinsa da Allah ya tabbatar da wannan abuta a Qur'ani, sai da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Ya fita, sai da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu shi kuma ya zauna a shimfidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mai amana, duk wani mai ajiya, in ya zo a bashi kayansa. Suka fita su biyu, ba su tsaya a ko'ina ba sai da suka je kogon Sauro. Wannan kogon Sauro sun kwana 3 a ciki, ana kai musu abinci a gobe, kafin suna biya su kashe. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة
Na'am. Kaji fa.
Tansuruhu. Malamai suka ce, malaman lugha suka ce ma'anar wannan, in lam tansuru, in ba ku taimake shi ba, faqad nasara Allah. Allah ya riga ya taimake shi kawai, ba wai zai taimake shi ba. Faqad nasara Allah, hakika Allah ya taimake shi. Saniya ne shi ne na biyu biyu ina karɓar wani da kafaru, lokacin da kafirai suka fitar shi daga Makka. Saniya ne a cikin mutum biyu shi ne na biyu, ba na ɗaya ba. Saniya ne, ina fata kuma ne saniya ne a cikin mutum biyu shi ne na biyu, ba na ɗaya ba. Idh huma fil ghari, a lokacin da suke kogon Saur, idh yaqulu li sahibihi, a lokacin da yake cewa abokinsa. Jama'a, akwai wani wanda Qur'ani ya ambata da irin wannan dalili a Qur'ani? Idh huma fil ghari. Ka san larabci akwai hikima, akwai basira, akwai fasaha, akwai balaga, akwai usulubi. In ba larabci ba, ya za ce mutum biyu daban, maza daban, mata daban, ɗaya daban, da yawa daban? In ba larabci ba, waye ne wannan? Kuma mutum biyu ke. Saboda haka in za ka ce mutum biyu ku zo, sai ka ce ta'ala. In za ka ce mutum ɗaya ya zo namiji, sai ka ce ta'ala. Idan za ka ce mace ɗaya ta zo, sai ka ce ta'alai. Idan za ka ce mata da yawa su zo, sai ka ce fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Idan za ka ce maza da yawa su zo, sai ka ce ta'alau, kul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum, ta'alau. Saboda haka larabci ke duk wani yaren duniya ba taɓa sanin da irin wannan ba. Idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kar kai bakin ciki, Allah yana tare da mu. Ma'iyatullah, tabbas ma'iyatullah laysat ka ma'iyatul ra'is. Na tabbata kuwa inda yau Buhari zai ce ina alarama Abu Sufyan, a ce gashi, ya to da rawaninsa. Sai Buhari ya ce Malam Abu Sufyan, ya ce ranka ya daɗe, sai ce to kaje, ina tare da kai. Bai ba kowa ba. Ina da nan sai ka sake iri takama wata da
Ƙwarai.
Saboda ne saboda ka samu ma'iyyatul ra'is.
Ƙwarai.
To ma'iyyatul lahi ba ma'iyyatul ra'is ba. Inna Allaha ma'ana. Saboda haka ina so in kai nesa ne, bari in tsallake. Sai suka fita bayan kwana 3, suka nufi Quba. Da suka nufi Quba, aka je aka assasa masallacin Quba, wanda duk ya je aikin hajji ko umra ya je masallacin Quba ya raka'a biyu, ya samu ladan umra. Suka wuce Madina, ana ta jira, da yawa an musulunta tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina. An ji labarin an musulunta, ana jiran sa ya zo, ana ta ɗauki. Ya zo sallallahu alaihi wasallam akan taguwarsa, aka tarbe shi da farin ciki da waƙa da jin daɗi. Daga zuwansa kowa na so ya sauka a gidansa sallallahu alaihi wasallam. Taguwa tana tafiya, tana tafiya, kowa na so a tsaya a ƙofar gidansa. Sai da ta yi samu wani fili kamar wannan fili misali, duk gidaje amma ga fili, duk ta tsallake gidajen duka, ya ta gurfana a wannan filin.
Utruku fa innaha ma'mura, ku barta, amma ta umarni ta san da za ta tsaya. Ta gurfana a wani fili na marayu ba na sarkin garin ba. Marayu ne guda biyu a ƙarƙashin As'ad ibn Zurara. Aka ce wannan wuri a nemo su a saya, suka ce sun bayar kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saya haram. Aka sayi wurin dinari 10. Sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shi ya biya kuɗin. Jama'a musulmi, ban san wanda yake ƙaryata wannan tarihi ba a cikin malaman duniya. Ko ɗan shi'a ya san sai na Abubakar shi ya sayi wurin nan. Domin kowa ya yarda sai na Abubakar mawadaci ne, kuma da kuɗinsa ya hijira, da jakar kuɗinsa. Kuɗinsa kuma ba takarda ba ne, ƙarafuna ne, dan guda da girma ka ɗauka. To kaga ashe wanda ya biya kuɗin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka gina masallacin, duk tsiyar mutum ko hasidin ne idan hasada, to idan ya je sallah a wurin sai ya ba ya da komai shi a mutum. Sai dai wani je Madina ka sallah a masallaci. Idan ko mutum ya ki sallah a wurin, to ya yi asarar duniya da lahira. Don lada dubu da ake samu ko fiye da dubu ba zai samu shi. Kuma inda zai je yi wannan sallar a samu wannan ladan sai wurin. Kuma sai na Abubakar shi ya sayi wurin. Kaga mutum yana da gaske yake yana gaba da Abubakar, don me zai je Madina? Ƙarya kawai. In dai da gaske ne, idan ka je Madina ma kar ka je masallaci. Don kuma sai na Abubakar shi ya sayi wuri ya biya. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka bainal muhajirin wal ansar. Ita ce ayar da Allah ya sai ya kama hannun wannan, ya kama hannun wannan, ya ce daga yau kun zama yan uwa, da mutumin Madina da mutumin Makka. Tsakanin Makka da Madina ya kai nan da Kano. Eh, haka da gaskiya ne. Idan bai je masallacin Makka ba, me ake samun lada 100,000. To idan dai ya ƙi sallah a masallacin Madina, ya rasa lada dubu ko fiye da dubu, amma na Makka 100,000 ko kuma fiye da 100,000. Don khairu ne, salatu fi masjidi hada khairun min alf salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram fa innahu bi mi'ati alf. Shi kuma 100,000. Saboda haka lokacin da ya yi mu'ashara bainal muhajirin wal ansar, ya kashe bambancin gari, ya kashe bambancin ƙabilanci, ya kashe bambancin harshe, ya kashe bambancin fari da baƙi, ya kashe kowane irin bambanci. Majalisar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta koli Salman Farisi yana ciki. Majalisar sallallahu alaihi wasallam ta koli Bilal daga Habasha yana ciki. Majalisar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta koli Suhaib daga Rum yana ciki. Waɗannan duk ba balarabe ko ɗaya a cikin su. Wannan ya nuna mana cewa ayat da Allah ya karanta, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum. Saboda haka ya jama'ar musulmi, idan ka ga ana faɗan kan iyaka, ana faɗan ƙabila da ƙabila haka kawai, wai idan Allah bai yi shi irin ka ba, to shi ya zaɓi a yi shi haka. Don Allah cikin jama'a ko kai ko haka kana ba cikin farko, ina haka Allah ya ga wani mu ne.
Na'am.
To idan a ce wai don wane Allah bai yi shi irin ba, ko a harshe, ko a baki, ko a fari, ko a tsawo da gajarta, ko a kauri da sirira, wai don Allah bai yi ka irin ba, shi ke nan sai ya kama ka duka. Wai don ba da harshen ne. Shin harshen ma ba Allah subhanahu wa ta'ala bai ce mana Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Da cikin ayoyin Allah khalqu samawati wal ard. Ka duba sama, wannan rumfa ba gwafa, shekara ta nawa? Hal tara min futur? Kaga inda ta tsage? Amma dukkan gini, duk kwarewar injiniya da mai zane da waye, a haɗu a gina gida na shekara 100, sai an zo an ce a gyara can, a sake fenti. Wa ya taɓa gyara sama? Aya. Wannan ƙasa aya, teku aya, duwatsu aya. Wa fi anfusikum afala tubsirun, wa fil ardi ayatun lil muqinin, wa fi anfusikum afala tubsirun. Aya ce a ƙasa, kanta aya ce. Idan ka ce kai aya ce, to wataƙila kai da baka san ilimin halitta ba, biology, ba karanta ilimin ahya ba, in aka ce kai aya, sai ka ce ni ɗin ko? Eh, ga hannuna, ga kafa ta, ga kaza, ga kaza. Abin da kake iya gani kenan. Amma ka tambayi wanda ya karanta biology, ya maka labarin yadda halittar ɗan adam take. Ya fi ka imani a gun wannan. Saboda me? Saboda ya san abin da baka sani ba. Wa fi anfusikum afala tubsirun wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Sassabawar harsunanku, ga mutum da bakinsa irin naka, haƙoransa irin naka, leɓensa irin naka, maƙohinsa irin naka, amma ya yi taɗi baka ji ba. Baka san abin da ya faɗa ba, ko ma sai ya ce a sai da kai oho. Kana kwance ka buɗe baki. Saboda me? Baka ji abin da ya faɗa ba. Aya! Da a ce yadda bakinka yake haka nasa yake, komai da komai, ya kamata in yi magana ka ji. Amma ka ji aya. Wa alwanikum, launin jikinku. Haka yadda Allah ya yi mu ɗin nan. Wallahi akwai aya. Kun ga wani lokaci farare suna yi wa baƙaƙe gori. An samu tun daga manya. Wacewa Bilal ya gina sauda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓata rai. Ya ce innaka mar'un fika jahiliyyatu. Kai mutum ne akwai warin jahiliya, warin jahiliya. Innaka mar'un fika jahiliyyatu. In ba mai warin jahiliya ba, ya zai ce wani ɗan baka? An wuce nan. To wallahi akwai masu faɗa har yanzu. Wani ya ga baƙi sai ya taɓa ya ce wai fenti ne, wai zai iya kula a jikinsa. Sai ya ɗauka irin baƙin gawayi ɗin nan, in ka taɓa ya ka ga hannunka ya yi baƙi. Aya ce. Saboda haka jama'a musulmi, mu rungumi juna, mu so juna, mu yi zumunci da juna. Allah ne subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a musulunci, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum. Al-muslim akhul muslim. Kaga ashe ba ce al-qabila ukhtul qabila. Wa akwai wannan hadisi? Ina ta gani ba. Ba za a samu ba, saboda me? Saboda yaƙin wannan ɗin musulunci yake yi. Ya kamata musulmi mu koyi darussan da hijira ta koyar ta hanyar a tsaya a yi wa'azi, a tsaya a yi aiki. Kuma kowa ya kwana da sanin cewa duk daɗin bakin mutum, inda zai faɗi gaskiya sai an ƙi shi. Idan har yana rai cewa iya so bari ya lallaɓa kowa ya so shi, to ya kauce hanya. Duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya ke ce masa ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, ya tsira? Sauran annabawa sun tsira? Saboda haka wanda duk kaga ya kuɓuta da zargin kowa, to maciji ɗin ma dan kallo lafiya, mai wasa lafiya. Wa ya taɓa cizo?
Wa'azi ya zargi kowa ce zargi ba. To Qur'ani da ya zargi shi usulubin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shi a cikin Qur'ani, wannan usulubin wanda duk ya yi shi wallahi ba zai share ba. Wannan shi gaskiyar magana. Tashi aiki, malamai ku wa'azi, masu koyarwa ku koyarwa, agaji ku agaji, ku ƙara ɗamara a kan ɗamara, ku ja ku take ku dire wa Allah aiki, in kira maza ka ga aiki. Idan an ce ina aikin musulunci, ku ce ka. Idan aka ce a yi kaza, ku ce a kawo wani, a kawo wani. Yadda malami ne wa'azi in ya kama wa'azi ba ya so ya bari, ya kamata ɗan agaji in ya sa ya ba ya so ya bari. Agaji na magana ai babu akwai jama'a ɗan agaji na magana yayi ba magana ai. Yanzu wannan wa'azin da malam sani bai zo ba, da malam da kingi bai zo ba, da malam jinnuba bai zo ba, da alama bai zo ba, da wani bai zo ba, to ina wa'azi? Saboda haka ku fito, wallahi tallahi, wanda duk ya kwanta a gida, to wallahi kwanciyar nan ba za ta kare masa ba sai a kabari. Ina da ɗan bacci, jama'a fito, jama'a sun haka yana kwanta ka ji ni'ima a zuciyarka. Jama'a suna haka, jahilci ya yi yawa a ƙasar nan. Babban mutum zai ce Annabi Muhammad ya ce subhanahu wa ta'ala a Najeriya, babban mutum a ƙasar nan, babban mutum zai ce Allahumma wa sallallahu ala kulli shay'in qadir. Ya ce wa sallallahu sai da ya tukune ce ne a gaban a irin wannan ƙasa, a irin wannan yanayi, mutum ya je kwanta da ilimi. Jama'a suna haka za su mutu su shiga wuta,